Assalamu alaikum warahmatullah. Mutanen Najeriya, mutanen Arewa, Hausa, Igbo, Yarba, a matsayin na Bahaushe ina ce muku salamu alaikum. Na zo ne rai a ɓace, zuciya a fusace, tattare da kishin Arewa, tattare da soyayya ta 'yan uwana 'yan Arewa, tattare da juyayi da jimami na matsalolin da muke shiga a Arewa. Amma duk da haka mun samu wani ɗan wake wanda ba zai bar mu yi juyayin ba ko mu yi jumamin ko mu ci gaba da nemo mafita da kanmu cikin kwanciyar hankali, yasa dole dole sai mu yi magana. To tunda ya samu yi magana, za mu yi magana. Abu na farko, kamar yadda na faɗa da farko, Dauda Kahutu Rarara, I am highly disappointed in you. Amma an ce duk yanda kai da jaki sai ya ci kara. Wallahi Dauda Kahutu Rarara, idan har akwai wata kalma wacce ta fi a ce Allah wadai, wallahi zan yi Allah wadai. Saboda kai irin ka ne muke yin Allah wadai. Me yasa muke cewa Allah wadai? Kai ne wanda ka fito daga cikinmu, kai ne ɗaya daga cikinmu wanda ka samu damar da wasu ma da ake tunanin 'yan boko ne ba su samu ba, amma damar ka bata da amfani sai a gurin selfish interest naka. Wato Allah ya baka talent, kuma mun yi tunanin cewa za ka yi amfani da talent ɗin, amma ka dawo da kai da talent ɗinka kun zama useless a gurin community ɗin da ka fito. A matsayinka na Bahaushe, da talent ɗin da kake da, da dukiyar da kake da kake ganin kana da, da inda ka kai, you guys are completely useless. The actually the most useless human in the community of wherever that person can come from, wallahi kai ne. So a kowace ƙasa ganin gwamna abu ne na alfahari ko kuma abu ne wanda sai an yi kama ana yi kafin a gani, balantana ganin shugaban ƙasa. Dauda Kahutu Rarara, kai ne mutum na farko da aka ce saboda bala'i da jarabawa an taɓa sace mahaifiyarka, mahaifiyarka ta taɓa shiga hannun gurin 'yan daba, 'yan ta'addan nan, da ƙyar Allah ya kwato ta, amma kana da daman da zaka je ka ga shugaban ƙasa, amma baka da wani words da za ka yi magana da shi kai convincing nasa cewa muna cikin matsala a arewacin Najeriya, a zo a kawo mana ɗauki. Sannan wannan taimakon da muke nema a mana ba taimako ba ne, haƙƙinmu ne ya kamata a ɗauke mana. Haƙƙinmu ne. Shugaba ya kare haƙƙin, shugaba ya kare lafiya da dukiya da providing duk wani abun masarufi na rayuwa da ɗan ƙasa yake nema. Shugaba idan yi wannan ba taimako ba, ya ɗauke nauyin da ke kansa ne. Kaman kai ne a ce yau ka kawo matanka ko kuma iyalinka abinci a gida, ba taimakon su kai ba, nauyi ne ka ɗauke. Haka yake kaman shugaba ya zo ya samu wata matsala a cikin al'umma ya kau da ita, ba taimakon mu kai ba, nauyinka ne ka ɗauke. Lokacin da za mu ɗauke ka, lokacin da za mu jefa ma ƙuri'a, da abun da kake campaign kenan. Yanzu kuma ka zo gurin, ko da abun a ce ka ba mu taliya, ka ba mu shinkafa, shekara nawa za ka cire wannan kuɗin? Duk kuɗin da ɗan siyasa ya kashe, in dai gwamna ne ko shugaban ƙasa, kai ko sanata ne, ina da yaƙinin within shekara ɗaya dawo da wannan kuɗin, tsakanin allowance ɗin da ake bashi da wasu kuɗaɗen da suke shigowa akan wannan kujerar. Kuma an bashi wannan kujerar ne saboda an ba da wannan kuɗaɗen ne saboda kawai jama'ar da yake wakilta. Yanzu Rarara, kai kana da damar da zaka je ka dinga ganin shugaban ƙasa, madadin ka ga mai matsalar da muke ciki, a taimake mu, a zo a kawo mana ɗauki, a mana abin da ya kamace mu, sai ka zo wai ka buɗe baki. Bacin Davido an ƙi yin haka ɗin fa, an ƙi mana haka ɗin fa. Bacin Davido ya zo ya duba irin matsalar da ke faruwa, ya fara magana, ya ba da action, ya ɗauki sunan waɗannan yaran, ya sa ya hau stage ɗin World Cup ya yi performance. Madadin ka yi murna, madadin kai ma maybe ka ɗauki wannan steps ɗin, wai kai ne za ka dawo kana faɗa cewa wai tona mana asiri yake. Dauda, wani asiri ka sani? Ka san yadda ake running gwamnati ne? Ka san yadda ake running gwamnati ne? Ba za mu yi cewa baka da talent ɗin waƙa ba, amma that's what you have and that's the only thing you know. Duk wani abin da za a yi shi wanda ke is an administrative thing, you don't know how to do it, Dauda, because you can't even write your name. You are a shambolic asshole nigga. You are a shambolic asshole nigga. You anything administrative, you can't do nothing. You can't do no shit. You ain't shit, bro. In ban da lalacewa ta arewacin Najeriya, mutane kusan over 100 million people, wai a ce Rarara ne zai Anything that has to do with administration, you don't know how to do it. Rarara. Kai ne zaka buɗe baki ka dinga gaya wa mutane wai ai ba ana tona asirin mu ne. Wani asiri ka sani na siyasa? Wani asiri ka sani? Abinda kawai ka sani kai waƙa. Sai kuma wasu 'yan Kannywood, don ko a Kannywood ɗin ba duka ba, sai kuma wasu 'yan Kannywood da ba san abin da suke yi ba, ka dinga musu wayo. Kai ka kalli ido na, kai ka san ko abun a ce harka nake ta fim da waƙa, ni na fi ƙarfin wanda zaka ɗauka ka je a baka miliyan 50, ka ɗauki 150,000 ka bani ko 200,000. Amma da yake kare na su, zaka ɗauke su ka je da su. Idan ka je da su a gurin, ka yi duk abin da kake so ka yi da su, aka baka kuɗi. In ka gara ma ka ba su da yawa, in ka gara ma ka ba su kaɗan, su fito su yi ta grumbling. Gobe ba zai hana kuma a ga ka kwashe su ka tafi da su wani gurin ba. That is the kind of industry da take representing ku, ku Hausawa. Dan ni ba sa representing nawa, ni ba wanda ke representing na in ba ni ba. Ni ke representing kaina, kuma ni ke ƙoƙarin in representing ɗin mu inda za a gan mu da mutunci. Ba irin wannan ba da yake yi paving way ɗin shi ya samu hanyar da zai zuwa yana ganin 'yan siyasa, madadin ya dinga speaking out akan matsalar da take damun shi. Har mahaifiyar shi an taɓa ɗauka, madadin ya dinga matsala, ya dinga emphasizing akan wannan abun. No, ya ƙi. Ya zo ma yana challenging ɗin wani wanda yake muna fighting. Saboda me? Saboda shi karen 'yan siyasa ne. Saboda shi karen APC ne. Duk abin da zai taɓa APC baya so. APC da take kashe mu, APC da muka zaɓe ta zamo shugaban ƙasa, tana gani ana kashe iyayenmu, ana kashe ƙannenmu, ana kashe yayunmu, ana kashe abokananmu. Mu kanmu ma muna ta tsallakewa ne. Gobe ko jibi ko gata, kowa a arewacin Najeriya zai iya mutuwa. Tun ta kai ta kawo har sarki ana kamawa a kashe. So kai ne za a ga nan da ake siyasa? Kai da kake da dama, Allah ya baka dama, logically, diplomatically, ka samu ka isar da saƙonmu a gurin manya yadda za a taimaka mana. Ina da yake ko ka nemi taimakon ba za su yi maka ba, saboda su kansu ba su suke su yi taimakon ba, su suke su yi aikin ba. Kai kuma suna baka kuɗi, kana ƙara musu waƙa, waƙa tana fita duniya tana ji, ana ganin kamar wasu mutanen kirki ne. Very annoying human being, very very annoying human being. Ka san yana da matuƙar wahala, yana da matuƙar ban haushi a ce kana tare da mutum daƙiƙi wanda bai san abin da yake ba, bai kuma san, bai ma san da cewa bai san abin da yake ba. Sannan yana kwasan mutane a matsayin bai san abin da suke ba, yana tafiya da su a sun kai inda bai san abin da suke ba. So a waɗannan mutane yanzu, a yanda suke samun nasara a rayuwa, in ma ka ga musu ba san abin da suke ba, sai kamar hauka ne. Nasarar da kake samu is limited, shi yasa ke ganin ta nasara. Idan duniya ana samun Chris Brown, ana samun Drake, me ne matsala idan Bahaushe ya zamo kamar Chris Brown da Drake? Sun fi mu zama mutane ne? Mun ma fi su iya waƙa. Babu wata waƙa English ƙwaya ɗaya da ta kai waƙa Hausa daɗi. Take it or leave it. That is.